Ni ban kai shi ba. Ce ina magana farko, suka ce kai jahil ɗaya, suka ce hasadan kan baki wannan ɗin Allah ya ɗauke shi. Ko yaushe da kunsa Alƙur'ani, mahaddaci ne na Alƙur'ani, ‘ya'yansa mahaddatan Alƙur'ani, da safe karatu Alƙur'ani yake, da daddare shafi da mutum yake Alƙur'ani. In suka magana, yana magana da larabci, ton ɗinsa na Senegal, amma larabcinsa akwai daɗi, kuma malami ne bi ma'anar kalima. Wannan kawai a zo ga tafsiri ne, wa'annan kawai suka sallama. Shi ya ce to ni ne ce wa Shafin Hadi ya za a yi? Sai ce in na je baɗin zan dawo sai a sa su askaru, amma ana iya ba su ikhlasi kafin su tafi, saboda mutane ne yayin shehunai suna son rifa. Duk da shi, duk da damuwa malami da aikin mutanen da suke faɗan su su je su ce shi ya zama kaza ko ba haka. To a haka sai zama mutanen Mauritania a gaskiya ba wanda suka sallama wa Shehu Ibrahim kamar su, kuma ba wanda suke yin baki da kamar su. Su ma ba farare ne can can ba, daga kalan mutanen Mauritania da mutanen Morocco kalan su ɗaya, irin shuwamu ne na nan. Wallahi wallahi. To kuma a yadda za ka yadda Shehu Ibrahim ɗin Shehu ne, shuwawun mu na nan, da irin zuciyarsu da irin rashin yarda su karɓi wani abu wanda ya zo tun daga yamma, saboda ganin su suna tare da Masar, ne can ne wajen ilimi ga Makka ga Saudiya can, amma suka karɓi Shehu Ibrahim.
Ba wani zamani da za a zo a ce wa zamanin wai tsohon yayi ne. Eh?
Za ka san a nan ne shi Shehu ya cika ya kai na ƙofa annabi sosai.
Babu wani zamani. Eh? Ba na taso ba. A ce irin kamar yadda nake bidiyon nan, wani zamani in ya zo a gan shi ko ba kala ko wani babu wani.
Kira irin na Shehu kullum me yake bashiru wala tunfiru, yassiru wala tu'assiru.
Wallahi mu na ƙarshe ne.
Kowaye yana ajiye mutanensa a mazaunansu, yana kuma wato encouraging mutanensa kan su samu effort na ya tabbata risala.
To mene bai fita ba?
Kowaye a cikin mutanensa ya san da shi, ya san da garinsa, ya san da effort ɗinsa. Akan magana da aka yi akan shi, Shawal Miskin radiyallahu anhu yake ce min, ka san dalilin da yasa ya Shehu ya kira ni Muhammad Faiza? Wa'ansu sun ce a lokacin da aka yi magana wajen sa Abubakar Gumi da menene, ya ce akwai jiniya da na yi wa Shuwa Fati.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya ce sai na je na ɓoye ban karanta wa Shuwa Fati ba. Sai na gaya wa sayyidi, na ce ga kasidar ne ina so kun zo ziyara. Na yi wa Shehu kasida ba kafiri bai zo ba, amma na yi wa Shuwa Fati kasida. Abinda ma shehu zai fi so ke. Sai na je na karanta wa Shehu, sai Shehu ya sa ta Mu'amil Faida. Kuma a lokacin aka bani ijaza tare da ita. To, me yake na ke nufi? A Shu'abul Fati a duniya ta Tijjaniya da Faida ambassador ne Shehu Ibrahim. Da ya ce ya gama aikin Shehu wata 3. Ya ce yau na gama aikin da Shehu ya sa ni. Zan fara na aiki wata 3 ya bar duniya. Duk rayuwarsa aikin Shehu Ibrahim. Lokacin da ya tafi makaranta tun yana yaro, a garin ne yake, a sanda nan aka haife shi, an tafi da shi ba ne yi makaranta shekararsa 7, mahaifinsa Allah ya mishi wafati. Sai aka dawo da shi gida, mahaifinsa mahaifiyarsa duk sun wafati. Mijin yar mahaifiyarsa yake so ya ɗauke shi zuwa Yola ya tafi da shi. Suka ce a'a, malam ya ce idan ya yi wafati a dawo da shi a kai shi makarantar Gwani Garba. Shi kuma Gwani Garba suna da alaƙa da malam asalin zuwa makarantar kenan. Gidan Gwani Garba da masallacin Gwani Garba nan Shehu Garbai shi ya ba Gwani Garba. Shi kuma Malam Ali lokacin da Shehu Garbai ake koran su lokacin Rabi a gidansa suke buya a gudu. Da za a shiga Maiduguri tare da shi aka shiga Turai koma Sandiya.
Kakansa da babansa kuma, kakan Shehu Garbai, Shehu Umar, lokacin da ya zo Borno ta watse, an ƙwace, ɗan uwansa ya ƙwace masa mulki, Abba Abdurrahman. To a lokacin ne shi Mala Ali babba, ba Baba Gwani na kwanda na Sandiyan ba, shi ne ya zo ya yi mishi addu'a ya dawo mulki. Da haka shi a kuka ya rasu, babansa Mala Ahmadu, ɗansa Mala Ahmadu a kuka ya rasu. Shi kuma baban shehi a nan Sandiya yake aka binne shi, wani fatih ma garin aka binne shi. Shehi ya ce lokacin da Shehu Ibrahim ya ce, "Kai Ahmadu, ina ne garin ku?" Ne ya ce Yarwa. Ya ce, "To ka je Yarwa ka kai musu faida Shehu Tijjani." Ya ce, "Eh, dama wajen Tijjanawa ne, almajiran Umarul Futi ne da salsalar Umarul Futi suke yi wajen, ya daɗe duka a Tijjaniya, suna da muƙaddamai da dama. Eh to ai abun ma yana da sauƙi tunda Tijjanawa ne, wannan faida ne na Shehu Tijjani." Ce da ya zo gidan da ake da aminci da babansa ya je, shine a lokacin Gwani Garba Allah ya mishi rasuwa, amma Gwani Ari Ahmad kaninsa yana nan, wanda shi ne dama Shawar Fati kusan ma shi ne malaminsa direct, kuma shi ne ya fara karɓan faiba a wajensa, shi ne ya askaru, ba ma aka yi shi Kano ba a yi askaru. To bayan a nan da ya tafi ya dawo, ya tafi da shuwa bakoni da sauransu duka wajen shuwa Ciku, aka dawo da su, sai yake ce masa, "Ya Borno?" Sai ce, "Ai na bar Shehu a Baguni a can Borno, shine zai zama khalifan su, zai kula da su, ni kuma da Kano zan." Ya ce masa, "A ka ji koma Borno, abun ba zai yiwu ba sai da kai, kuma daga nan ka buɗe zawawi har Saudiya, saboda ya sauwaƙe mutane masu zuwa hajji a ƙafa da makaranta." Shi ce kuma ba abin da yake tsoron zama da menene sai Borno, saboda waje ne a tanafus ya yawa. Shi ma lokaci kasuwanci ya shiga ransa, ya fara ya yi kanti, ya yi komai, yana ɗan sai da kaya a Kano, suna kasuwa tana tafiya. Bayan ya bar Goro ya da ya zauna Kano yana ta. To dole haka ya tattara ya dawo Borno. Mun san Borno kuma yadda ake da sauransu. Ba haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi har aka zo wannan matsafin gaba ɗaya. Da aka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine babban sha'iri wanda sai in ce a duniya nan ko da su Hassanu suna nan, sai dai ya zama sun rigaye shi ne a tarihi, ko kuma sun riga shi na wucewa. Gaskiya ba za su wuce shi a ƙasai ko a larabci ko a me. To in ka ɗauki Shehu ka ajiye shi a mai ɗin mawaƙin annabi kawai, za ka ga ya kere. To ga kuma ‘ya'yan shuhunai malamai suka masa sana'i a tafsiri, in ka zo kuma ɓangaren hadisi. To wa'annan su ne jagororin da suka assasa maulidi, su ne wanda suka ce a yi maulidi, su ne kuma suka faɗi falalan maulidi. Haka yan uwa, sha'iri ɗin yana da mahimmanci, shi'iri yana da mahimmanci. Kawai in an zo sai a duba janibi na shari'a, rashin ikhtilaf maza da mata, kuma kar a sa mahajubai imtihani, a zauna da maza da mata suna ga kugun mace ga kugun namiji.
Gaskiya ne.
To mun je wata rana ƙasar Dikida, shi ya tura ni, Shehu Isa ya Kwete zai buɗe masallaci, zai yi sa foundation na masallacinsa. Sai shi ya ce je na je ga sai da kulki su ga mutane da yawa. Shikenan sai zakirai suka fito, samari majiya ƙarfi da mata da maza a haɗe ana zikiri. Na ce wannan fa? Aka ce zakirai ne. Na ce da maza da mata ce? Na ce to mu abin da ba zai yi wa ƙasar mu bikin ta yi, in Allah ɗin ya shiga zuciya ka yi ba za ka ma tana da gefen ka mace. Na ce gaskiya ne, amma muka na ce mu gaskiya a wajen mu ya mu kwakwalwar. Sai na ji wani ya ce kuma Kar a kawo musu haƙiƙa mai a haƙiƙa ta biyu na ce mu ai wajen wannan ma haƙiƙa ce. Muka je kuma shi shehi, wani shehi a cikin shehu ya zo hadimansa ma mata masu masa kirari. Na ce ina samarin? Aka ce to na ce to yanzu ne aka ce to gaskiya mu din alhamdulillah nan din a cikin aman nake. Mu ci gaba ne da kiyaye shari'a saboda Borno din waje ne na shari'a. Su wanda suka kawo faida ɗin fakihan mutane ne, so sun fi damuwa da shari'ar da farko. Wanda suka zo nan gaba ɗayan fakihai ne, suna da tsantsani ƙwarai. Ko zikirin bugun ƙirjin nan da yawa sun yarda ne zikiri ne, da ƙarshe karɓansa ɗin masu zama 50-50. Sun yarda da ana yawo ana zikiri, sun yarda da wannan. Ana zaune ana zikiri ana rangaji, tun da ya zo a hadisi da dama sahabbai suna yi a kansu yana bugun abin nan da sauransu, sun yarda. Don haka janibi na shari'a ɗin a kiyaye, saboda wanda suka assasa abin a nan ne mu nan ƙasar, shugabannin jagororin duka fakihai ne.
Wanne? Wannan wanda nake yi? Za ka ɗaura?
Kuma ba sa son yaransu da jikokinsu ɗin da za su yi alfahari da su ɗin su yi.
Allah. Wallahi ya.
A Chadi ne da yake mutanen Chadi da mutanen Sudan kamar Yarbawa suke, in addinin da ba rawa ba za a yi shi ba. To shine in za a ba mata wuridi sai su sha, su yanzu suna ƙanana, ina za su karɓi wuridin Tijjaniya, wurin da aka karɓa ba rawa, su ci ana rawa. Amma matan ce wanda ta yi ɗariƙa ɗin za a sa musu labule ke rawansu a ɗaki, maza ba za su ga rawansu ba da sauransu. Wato uslub ne da dawa har da kansu daga baya kuma su fahimci abin ba kyau su zo su bari. Hikima ne da fitar dawa shine in an je wani kuma shi su ce kai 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 nan mata masu Tijjaniya ne suna rawansu a ciki, ba a san maza su kansu. Eh.
Fa.
To uslub ne na fitar dawa. Da haka kamata ya yi a yi dai abun da zai in ma za a yi kuma irin na mutanen Dikina a ce ba a jin komai a rai, to kare zama a kan layi.
Wai yau. Kai, Shehu yau shi da abubuwa.
Ba amur bane, ba amur bane, khabar ne, labari ne, ba amur bane, ba na ce a yi bane.
Dan za mu sa a YouTube wani.
Ba na ce sam sam, ni ina kan kar a yi ne. To da haka gaskiya shahudan suna farin ciki da su ga bunƙasa, kuma dalilin sa muke zama lokaci komai a yi a gaban mu ɗin shi naka ɗin ka ga laifinsa ka gyara mashi ɗin ya fi akan wani maƙiyi ɗin wanda ke ganin sa ɗin kuskure.
Assalamu alaikum. Ya ne? Bugawa? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ƙiyayya ne da hasada zai sa ya faɗa ba, amma kai ɗin ka faɗa insaf ne, yadda kayanka ne bai zama sauke ba.
Yawwa.
Za ka zauna ne kalla ta akhta min babu kaza wa kaza kaza, Allah ya sani insaf ne. To naka ne kana proud da shi, kana son ya zama ya samu qiyam da akhlaq da sauransu. Don haka kamar yadda abba ya yi magana, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin kafirai suka zage shi zai ce su mayar musu da amsa. Haka an yi amfani da shu'ara wajen mai da amsa na risa na hija da sauransu.
Wajen layin rijiya.
Da haka za ka samu da yawa abin ya yi tafawur ya tafi.
Ka san layin su Abba ba? Ka san layin su Abba?
Shawul Fati yana cikin sha'irai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi an ce baiti kusan 100 a yaban Annabi da bakin sa ya faɗi wannan.
To gaba da shi layi.
Amma yanzu da yake ana abun ba a documenting, abu da yawa ya lalace, bai wuce 8,000 9,000 ba, ana nan kuma ana tara su Chadi, su Sudan, su Makka, ana ta bi da duk inda aka yi fasa a samu abin da ya sawwaka. Wani shi a lokacin ba damuwarsa ne ya tara wannan, damuwarsa ya yi risala. Aikin Shehu Ibrahim shi ne ya tara Jawahir Rasail, ya fito da wasiƙu na Shehu a hammunta a ciki Risalatul Muntaqim da irinsu da irinsu da abubuwan da Shehu ya faɗa. An tambaye shi akan Jawahir Rasail, ya ce a Jawahir Rasail an littafin Shehu Ibrahim ne.
Dariya.
An kai masa ya gani, ya bi dukkan abubuwan akhta ɗin duka ya jajjara da kansa. Wasiƙu kuma dama sai da Ali yake turo mu dukkan sati, za a samu wasiƙa kusan biyar daga Kaula dukkan sati. Da haka bubuwa suna nan na wasiƙu da yawa ai ba akwai su.
Yadda zai a ja hankali.
A ina in ana so za a yi ta yi, za a yi ta yi continue, sai dai akwai talqih, akwai kuma rasail da ba za a iya fito da su saboda ba su shafi mutane ba, babu koyarwa a ciki tsakanin yiwuwa shehi ne da Shehu ko kuma shehi ne da Shehu ne da wani abu wani, amma an tura wa shehi. To don haka abin da ne duk da ake so bugun mutum ya zauna kan shari'a. Shugabannin mu radiyallahu anhu, Allah ya dagare su, sun dora wannan faida kuma mafi yawan tafiyar ta kan shari'a.